Sama da mako guda bayan mummunan ambaliyar ruwa a birnin Maiduguri, ma'aikatan lafiya suna gargaɗin cewa akwai yiwuwar a samu ɓarkewar cututtuka a birnin sakamakon gurɓacewar da ruwan sha da kayan abinci suka yi a lokacin ambaliyar ruwan. Kimanin mutane 30 ne aka bayar da rahoton sun mutu, sannan fiye da miliyan 1 suka rasa muhallansu. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoto daga Maiduguri.
Ambaliyar dai ta zo da datti da dama, domin ruwa ya cika salga da dama, sannan ya fito da bayan gida da ke ciki, wanda ya gaurayu da sauran ruwan da ya shiga gidaje da kayan abinci. Kazalika ruwan ya cika makabartu, inda ake tunanin ya wanke wasu abubuwa na kaburbura ya kuma shiga cikin gari da su. Ƙungiyar likitoci ta Najeriya reshen jihar Borno ta ce wannan lamari na da tayar da hankali.
Eh, ambaliya an samu yana komawa baya ya wuce, amma abin da zai haifar daga bayan abubuwan da ake kira infectious diseases ko communicable diseases, cututtuka wanda suna iya yaɗuwa a cikin al'umma, shine yanzu abin da muke faɗa, muke tsoro, muke gudu. Duk abin da kika ga muna yi tun yau ya wuce, ina ga kwana 8 da ya wuce nan, abin da muke muna ƙoƙarin mu tabbata cewa wannan abin bai faru ba ne. Shine duk abin da ake kira preventive measures da ake sawa a ga cewa ba samu ɓarkewan cuta ba.
Tuni wasu mutane a jihar suka fara raɗe-raɗin ɓarkewar cutar kwalara ko amai da zawo a wasu wuraren da aka samu wannan ambaliyar ruwan. Shugaban ƙungiyar likitoci a jihar ya ce kawo yanzu ba su tabbatar da wannan lamari ba.
A'a, alhamdulillah, a yanzu kam ba inda aka samu ɓarkewan cuta. Akwai rumour ne kuma an zo an tabbatar cewa ba gaskiya ba ne. Ana magana amai da gudawa ya faru a wani IDP camp, amma mun zo mun tabbatar cewa ba gaskiya ba ne. Tabbas mutum ɗaya biyu za su samu amai da gudawa, amma ba lallai shine wai ma'anan shi an samu ɓarkewan cholera ko kuwa abu mai kamannin shi ba. A store da ake ajiye magunguna duk ruwa ya shiga. Wannan magungunan ba za a yi amfani da su ba. Dole a kawo magunguna daga wasu jihohi. Gwamnati bata zauna ba, tana kawo wayannan magungunan, ana ga cewa ana ba ma mutane saboda a ba su lafiya mai musamman da ake buƙata.
Tuni dai hukumar tsaftace muhalli ta fara yin feshi a cikin birnin, duk daga cikin matakan kariya don gudun ɓarkewar cututtuka a birnin na Maiduguri.
Wato akwai magunguna da muke wani spray din da muke watsa, muke amfani da motan na mutane da suke kauda wato gobara, fire service ake gaya mata. To wannan motocin akwai chemical da muke sa, akwai wanda muke amfani da ita da chlorine, akwai wani kuma chemical da muke amfani da su verosid, wanda muke so domin kada a samu abin da za ta zame mana illa ga jama'a din.
Monday Market, irin su asibiti, su secretariat, har gidaje waɗanda ruwan ya ɓata. Kafin mutane su shiga, ya kamata a ce mun san cewa wasu dabbobi sun mutu a ciki ko ma gawawwaki sun mutu a ciki. A ya zo da abubuwa da yawa wanda akwai wari, akwai cututtuka. Shine muke ƙoƙarin mu ga cewa abin da bature yake cewa a tsaftace wajen. Idan aka yi wannan wajajen, to mutane da kansu din za su samu natsuwa.
Ƙungiyar likitocin Najeriya reshen jihar Borno ta ce za ta ci gaba da faɗakar da jama'a da jan hankalin hukumomi don tabbatar da kare afkuwar cututtuka a birnin Maiduguri sakamakon ambaliyar ruwan. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.